A kwanakin nan zan yi bidiyo akan azumin Ramadan a cikin wanda suke da ciwon shuga. Zan yi bidiyo da yawa a kai don in tabbatar cewa muddin an kai lokacin Ramadan, mai ciwon shuga zai yi azumi ba tare da wani damuwa ba. A yau za mu fara bidiyo akan amfanin azumin Ramadan ga mai ciwon shuga a ɓangaren da ya shafi kiwon lafiyansa. Ku sani cewa duk mai ciwon shuga wanda likitansa ya gan zai iya yin azumin Ramadan kuma ya ba shi shawara yadda zai yi azumin Ramadan, yana da amfani sosai. Muddin kana yin azumin Ramadan kuma a lokacin shuganka bai yi kyau ba, akwai damuwa a zancen bin doka, ko bin dokan magani, ko bin dokan abinci, ko kuma na shan ruwa. Amma a lokacin Ramadan, duk mai ciwon shuga ya kamata shuganka ya yi kyau, ya yi daidai. Na gaba kuma, azumin Ramadan yana taimaka gyara cholesterol. Akwai mutane da yawa da ko da an ba su magani, an ba su shawara, amma za ka gan cholesterol ɗinsu ya ƙi gyaruwa. Amma a lokacin azumin Ramadan za ka gan cholesterol ɗin ya yi kyau. Ku sani cewa wanda suke tsananin ƙiba, za ku lura cewa in ba wai suna ciye-ciye ba ne sosai kuma suna da ciwon shuga, a lokacin azumin Ramadan za ka ga sun rame, sun rage ƙiban da suke da shi. A lokacin azumin Ramadan, duk ɓangaren jikinka da ya yi damage, jikinka zai wankar da shi, ya fitar da shi daga jikinka, wato ana samun body repair kenan. Banda haka kuma, masu BP ma za ka gan cewa BP su ya yi kyau. Mutum da yake yin azumi Ramadan mai ciwon shuga yadda ya kamata, zai ga baccin shi ma yana samun bacci mai inganci. Don haka duk mai ciwon shuga wanda ya bi shawara yadda ya kamata akan yadda zai yi azumi, zai samu amfani sosai a ɓangaren da ya kiwon lafiyarsa. Kamar yadda na faɗa a bidiyo na na baya, duk mai ciwon shuga ya kamata ya samu likitansa ya sa shi a hanya akan yadda zai yi azumin Ramadan, yadda in ya fara ba zai samu wahala ba. Kamar kullum, sunana Dr. Ayuba, likitan siga. Ni likita ne kuma na kware a ɓangaren lura da masu ciwon shuga. In kuna jin daɗin videos ɗina, ya kamata in ka gani ka sharing yadda duk wanda yake buƙata zai amfana.